Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Jama'a maza da mata masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a duk inda kuke a faɗin duniya cikin wannan shiri na Mu Duba Mu Gani na wannan rana ta Lahadi, 8 ga watan Oktoban shekara ta 2023. Shirin namu na yau zai mai da hankalin shi kacokam dangane da wani ɓoyayyen al'amari da hito hili wanda an daɗe ana ɓoye shi, amma sai aka yi abin nan da ake ce ma bunnu-bunnu ba ta bunnuwa. Da farko dai, babban abin da ake ganin yau ya zama ƙarfen ƙafa a tsakanin waɗannan jami'an tsaro FDS shine rashin biyan albashi, ko kuma abin da wasu daga cikinsu suke kira da bara-bara, kamar ana nuna musu bambamci ko kuma an yi abin da yake ba daidai ba. Shine albashin da aka biya wasu daga cikin jami'an tsaro FDS, musamman ma FAN, sai kuma Garde Nationale da ba a biya ba. Kala abin daga ƙasa ne ake kuskusniya, har kowa ya san da cewa ba a biya da yawa daga cikin waɗannan jami'an tsaron albashi ba. Kuma ana aza ayar tambaya, menene dalilin rashin biyan su? Shin kuɗi ne babu, ko kuma a'a, ana ganin cewa akwai wasu mafi muhimmanci da ya kamata a biya ba su ba? Lokaci shine babban alkali, shi za bayyana mana menene gaskiyar abin da kenan yana faruwa cikin wannan al'amari na rashin biyan wasu a biya wasu. Har ila yau, daga cikin abubuwan da suke ƙara kawo ɓannan rai shine abin da ake ce ma vente à prix modéré, sayar da cimaka a cikin farashi mai rahusa, musamman ma shinkafa da aka fara yi har ila yau ga su FAN sojoji, su kuma Garde Républicaine ba a yi musu ba har yanzu. Wannan yana daga cikin abubuwan da suke ƙara kawo ruɗani da kuma tsangwama da ƙyama a tsakankaninsu. Al'amari na biyu shine wata sabuwar al'ada da ta shigo kuma ta sami gindin zama, shine in wannan ɓangare ya ce a yi, sai wancan ɓangare ya ce a'a. Kowa ya san da General Salau Barmu shine a halin yanzu sojojin suka naɗa a matsayin babban hafsan sojoji. Har ila yau kuma yana ci gaba da riƙe matsayin shi da muƙamin shi na babban jami'in da ke kula da su BSE kin, ko kuma dakaru na musamman waɗanda suka samu horo irin na musamman da ƙwarewa irin ta musamman. Sa'annan kuma a ɗaya ɓangare akwai Mamman Sani Kiyau, wanda shi kuma hafsan sojin da ke kula da rundunar sojojin ƙasa. Daidai lokacin da ya kamata a ce su Forces Spéciales kin sun ba da agaji irin na musamman, waɗanda a dalilin su ne aka ce Jamhuriyar Nijar ta zama tamkar wata katangar ƙarhe ba ta ratsuwa ga 'yan ta'adda. To menene ake ganin yana faruwa sakamakon kwashe su waɗannan jami'an tsaro irin na musamman da ake ce ma Forces Spéciales, aka maido su a cikin wannan babban birni na Yamai? Daidai lokacin da Mamman Sani Kiyaukin yake buƙatar ko yake ba da umarnin a je a kawo agaji ko kuma a je a yi wannan aiki da aka saba yi, ana ganin General Salau Barmu na ci gaba da riƙe waɗannan jami'ai nashi masu horo irin na musamman. Menene abin yake nufi? Shin a iya cewa akwai wata dala ƙarƙashin ƙadago? Batu na uku mafi ɗaukar hankali a wannan lamari shine ci gaba da dagulewa da al'amura suka yi a barikin sojoji ta garin Tiliya tun bayan faruwar al'amarin Takanamat, wanda ya sanadiyar rasuwar jami'an tsaro da dama. Bayan lissafin mutuwar 79, 51 suka yi ɓatan dabo, abin da ake ce ma porté disparu, wasu kuma suka jikkata, suka ji ciwo, a ciki hadda waɗannan dakaru da aka kawo daga Burkina Faso. To menene ke faruwa? Shine muryoyi da suka fara tashi a cikin barikin sojojin ta hanyar nuna ƙin amincewa da kuma abin nan da ba a saba gani ba cikin sha'anin sojoji, shine ƙin amsa umarni, wanda a sojance ake danganta shi da abin da ake ce ma rashin ladabi zuwa ga jagororinsu. Daga cikin abubuwan da suka haifar da wannan ƙin amsa umarni, hadda rashin samun cikakken sakamako da kuma cikakken labari da faɗin gaskiyar abin da ya faru.
Na adadi na yawan sojoji da suka rasa rayukansu da kuma waɗanda suka yi ɓatan dabo da kuma rashin kawo agaji cikin gaggawa ko kuma ma sam sam sam, yana daga cikin abubuwan da suka tunzara dakarun ƙin amincewa da duk wani umarni, waɗanda hakan yasa suka sa ga kansu cewa tamkar an miƙa su ga hannun mutuwa ne. Sai kuma al'amari na huɗu, wanda shi ma yana daga cikin mayya-mayyan dalilai waɗanda ana nan ana ɓoye ma mutane su, an ƙi gaya ma mutane menene gaskiyar magana, shine nuna halin ko in kula da waɗannan ƙwararri kuma gwanaye jajirtaccen dakaru waɗanda ake ce ma Force Spéciale suke nunawa. Lokacin da ya kamata su haɗu da sauran 'yan uwansu a yi tahiya guda, sai ana ganin sun koma ganga suna kallo, sun himai da hankalinsu a cikin wannan birni na Yamai, kasancewar sun haƙa sun yi abin da ake ce ma sun kasa sun tsare. Shin zauwa ne suka yi su tsare waɗannan janarori ko kuma a'a ta ciki na ciki? Shin menene gaskiyar maganar da ke nuna cewa banda nasu jagora Janar Salau Barmu babu wanda suke jin maganarsu? Shin wannan alama ce wadda take nuna cewa su duk abin da ke faruwa na kashe-kashe da kawo hare-hare da ake yi, marmakin su koma hilin daga su kare mutunci da iyaucin ƙasarmu ba shine abin da ya samu su kai ba, ko kuma a'a kura ta ga wani gasasshen nama tana kwaɗai ta yi ƙoƙari ta kai a gare shi? Duka suna daga cikin tambayoyin da ke buƙatar amsa dangane da ɓoyayyen al'amarin da ya hito hili na rashin jituwa tsakanin waɗannan sojoji da suke ikirarin cewa sun zo su kawo zaman lahiya da kwanciyar hankali ko kuma su yaƙi da handama da babakere. A jimilce, in muka yi nazarin waɗannan hujjoji guda huɗu, a iya cewa babu makawa, babu tantama, balantana wata shakka, lokaci ya yi na ƙungiyar gamayyar ƙasashen yammacin Afirka CEDEAO ko kuma ECOWAS ta yi ƙoƙari ta hamzarta ba tare da ɓata lokaci ba, kasancewar daman ta shirya tsab, ta daidaita komi, komi ya kammala, ta shigo cikin wannan ƙasa ta Jamhuriyar Nijar ta zama mai shiga tsakani. Saboda in aka ci gaba da kallo, aka ci gaba da rungume hannuwa ga irin yadda al'amura suke tahiya, a iya cewa ƙasar mu kowa sarki, ba a san wane ne ke faɗi a shi, wane ne ke cewa a yi a yi, wane ne ke cewa a bari a bari. Ga irin yadda al'amuran suke wakana yanzu, a iya cewa babban dogarin da shugaban ƙasa cewa da General Tchiani matsayin shi ɗan kallo. Yana cikin ɗaki, bai san miyar da ake sha ba, bai san wainar da ake toyawa ba a cikin wannan ƙasa tamu ta Jamhuriyar Nijar. Dalilin waɗannan hujjoji, tarihi ya ba ƙungiyar gamayyar ƙasashen yammacin Afirka CEDEAO hujja kuma ya ba ta gaskiya na lalle ba makawa sai ta shigo cikin wannan ƙasa ta Jamhuriyar Nijar, saboda da sabon gini ƙara yaɓe. Wato da a zo a yi abin da za ya ƙara tagayyarar da wannan ƙasa, da abin da za ya ƙara dagular da al'amura a cikin wannan ƙasa, kasancewar daman sun dagule, babu biyan ma'aikata, babu abinci isasshe, rayuwa ta yi tsada, babu kwanciyar hankali, hare-hare sun yawaita, sojojin kanuwansu sun rabu, demokuraɗiyya ta taɓarɓare, babu 'yancin kwaɗan albarkacin baki. Waɗannan su ne dalilan da ke nuna cewa lokaci ya yi na CEDEAO ta taho ta logaye su domin tsirar da mutunci da kuma iyaucin wannan ƙasa ta Jamhuriyar Nijar da ma yankin Sahel gaba ɗaya baki ɗaya, ganin irin yadda al'amurra suke ci gaba da taɓarɓarewa, ganin irin yadda ta'addanci da tashe-tashen hankula suke ta sayo kai a cikin wannan yanki na Sahel. Da wannan muka zo ƙarshen shi wannan shiri na wannan rana, sai lokaci na gaba idan mai girma da ɗaukaka ya yarda.